A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan karatu namu na fassarar mafarki. A yau insha Allah muna ɗauke da wani jawabi akan mafarkai na gaskiya wanda Abdulgani Nabilisi ya yi su, wanda waɗannan mafarkai su ne mafarkai na gaskiya wanda idan mutum ya gansu gaskiya ne, ko kuma wato su ne wanda malaman fassara suka ce su ne mafarkai na gaskiya. Na farko shine wanda ake kira ar-ru'ya sadiqa az-zahira, mafarki na gaske wanda ke a zahiri abin da aka gani a mafarkin shine kwabo da kwabo abin da ya faru kuma a fili. To wannan ita ake cewa ar-ru'ya sadiqa, kwabo da kwabo abin da ka gani a mafarki kuma sai ka gan shi a fili, yadda ya faru ɗin haka ya faru, ba wani canji. Wani ma ka gani a mafarkin ka manta, ba za ka tashi tunawa ba sai sanda abin ya faru sannan sai ka tuno. To wannan ita ake cewa ar-ru'ya sadiqa az-zahira. Wannan baka da kuma bata da fassara, ita baka da buƙata a yi mata fassara, saboda abin da ka gani ne kuma sai ka gan shi ya faru kwabo da kwabo. Wannan irin nau'in mafarkin babu wato wasiɗar mala'ika wanda aka wakilta da kula da mafarki, babu, wato bai shiga tsakani ba, kai tsaye wannan daga Allah ne. Irin wannan mafarkin kai tsaye daga Allah ne tabaraka wa ta'ala, wanda zaka gani abin da zai faru an nuna maka ka gani, kuma sai gashi ka gan shi a fili kwabo da kwabo, yadda ka gani ɗin haka ya faru. To wannan ba wani sakaye sakaye. Akwai mafarki mai sakaye, za mu zo shi. To wannan kan ba sakaye sakaye. To wannan daga Allah ne, wanda galibin annabawa alaihimus salam suna yin shine irin mafarkin annabawa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewan a shekaran Hudaybiya sun shiga umra, suna ɗawafi, a cikin sahabbai akwai wanda sun yi talliya, wasu kuma sun yi saisaye. Haka ya ga duk abin da zai faru aka nuna masa. Laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulanna al-masjid al-harama insha Allah amina muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafun, zuwa ƙarshen ayar. Saboda haka kuma sai gashi abin da ya gani din a mafarki alaihi salatu wassalam kwabo da kwabo ya faru a fili. Wannan shi ake cewa ru'ya sadiqa kenan. Kamar mafarkin Annabi Ibrahim na wajen yanka ɗansa, shi ma wannan ru'yar sadiqa ne, kwabo da kwabo haka yake. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu shine ar-ru'ya saliha. Ar-ru'ya saliha, mafarki managarciya. Ita kuma wannan wato bushara ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ne yake maka bushara ita. Mafarki na gari ka gani ko a ganin maka, bushara ce daga Allah, wadda abin bayan ɗaukewar annabta abin da ya wanji kenan. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Kamar yadda idan ka ga mafarki wato abin ƙi a irin wannan matakin, shi kuma tsawa ce Allah yake maka. Shi yasa kamar yadda aka yi riwaya a hadisi cewan fiyayyen abin da ɗayan ku zai gani a bacci shine ka ga Ubangiji, ko ka ga annabinka, ko ka ga iyayenka uwa ko uba musulmai ƙwaya biyu. Shikenan sai suka ce, ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, shin mutum yana iya ganin ubangijinsa? Sai Ubangiji ya ce, to sarki, ai ba wani sarki sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan mafarki na biyu kenan, su ne mubashirat. Irin ka ga mafarki, kai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai mafarki da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shauran annabawa, kai mafarki da kana ɗawafi a ɗakin Allah, kai mafarki ga ka a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin harami, masallacin Qudus, gurare dai masu tsarki maɗaukaka, kai mafarki ga ka a aljanna, haka dai. To.
Wannan duka su ake cewa ar-ru'ya saliha, mafarki kala na biyu kenan. Sai mafarki kala na uku, shima wanda gaske ne, shine wanda mala'ikan da aka wakilta da kula da mafarki ya nuna maka, wanda mafarkin nan ya wato mala'ikan mafarki ya zama wasiɗa tsakaninka da shi. To wannan mala'ikan mutuwa suna cewa sunansa saddiqun, haka malaman wato fassarar mafarki suke kiran wannan. Zai gwada maka, ya nuna maka wasu abubuwa gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kimsa masa, ya nuna ya masa yarji ya nuna maka. To wannan shine mafarki kala na uku wanda shima yakan zama gaske. Mafarki kala na huɗu shine sakayayyen mafarki. Eh, mafarki sakayayye. Wani saƙo ne za a nuna maka, wani abu ne na gaibu za a nuna maka, amma sai a nuna maka shi a sakaye, wanda galibi shine mafarkin da aka fi yawan yi. To shi wannan yana hanyan wato runduna da ake ce musu al'arwahu kenan. Ina misali? Misali mutum yayi bacci sai ya ga mala'ika daga cikin mala'iku. Sai ya ce matarka tana so ta shayar da kai sammu ta hannun abokinka wane. A mafarki sai kaga haka. To sai ya bijira ga mutum cewar matar shi tayi zina ne. Wannan kai abokin nasa yayi zina da matarsa ne. To kaga mafarkin yayi nuni zuwa wannan abun, amma a sakaye. Eh, a sakaye. Me yasa? Ita zina ai suturta ta ake, kamar yadda sammu shima suturta shi ake yi. Dan haka sai aka fassara zina da sammu. Eh, to kaga wannan wani abu ne za a baka labarin shi, amma sai aka baka shi a saƙo sakayayye. Dan haka shi mafarki sakayayye wanda za a baka shi a saƙo, saƙo ne sakayayye, to galibi mace namiji ne a cikin wannan mafarkin. Namiji kuma yakan zama mace. Fari baƙi ne, baƙi fari ne, tsoho saurayi ne, saurayi tsoho ne. Galibi haka malaman fassara suka ce shi sakayayyen wato mafarki kenan. Za a gaya maka wani abu amma kuma sai a ɓoye maka. Kamar wani ya kira ni yake gaya min cewa yayi mafarki da wani baƙin maciji yana zuwa gidansa yana fita. To ran nan da ya fita sai ya toshe hanyar da yake shigowa ɗin. Saboda haka da ya toshe hanyar da yake shiga, da ya dawo sai macijin yayi yayi ya shiga, ya ga bai shiga ba. Har dai kamar ya nemi ya kawo mai hari, kuma dai ƙarshe dai ya samu nasara dai bai shiga gidan ba. Yace da kanshi ya gane dama al'amuran shi gaba ɗaya ba daɗi, yana shan fama da mai ɗakin shi da waye. Ƙarshe suka rabu da mai ɗakin shi. Kuma da suka rabu da mai ɗakin shi yaji ya dawo cikin nutsuwar shi da hayyacin shi da waye da waye. To kaga wannan yayi kama da wani sakayayyen saƙo ne wanda aka nuna mishi ta mafarki, kuma Allah ya gwada mai abin a fili ma ya faru. Daga baya shi da kanshi yake gane cewa mafarkin nan kan bai da alaƙa da wannan abun da yake magana. To saboda haka wannan shine ar-ru'yal marmuza kenan. Mafarki wanda ake yin sa a cikin sakayayyen saƙo, a ɓoye kenan. Za a nuna maka wani abu wanda shi irin wannan mafarkin ake buƙatan fassara a cikin sa. Naga abu kaza, na ga abu kaza, na ga abu kaza. To sai wannan sai an tsaya an yi ta'ammuli, sannan za a iya gano wane saƙo mafarkin nan ya ƙunsa, sannan sai a fassara maka shi. Sai kuma mafarki na biyar shine wanda take inganta da shaida, kuma shaidan nan tayi rinjaye a kanta. Sai ya zama sharri ya zama alheri, alheri kuma ya zama sharri. Ina misali? Shine kamar mutum ya ga yana buga ganga a cikin masallaci. Kayi mafarki kana buga ganga a masallaci. Kaga dai ganga dai ai sharri ne buga ta kuma a masallaci. To a nan mafarkin alheri ne. Kaga a haka sai hankalinka ya tashi. To mafarkin alkhairi ne. Menene mafarkin alkhairi? Shine zaka tuba ne zuwa ga Allah daga alfasha da abin ƙi. Me yasa suka ce haka? Saboda ai shaiɗan baya shiga masallaci.
Haka suka ce. Suka ce shaiɗan baya shiga masallaci. Kamar in kai mafarki kana karanta Alƙur'ani a banɗaki, to shi kuma wannan matsala ne. Saboda shi banɗaki guri ne na yaye al'aura, mala'iku basa shiga. Kamar yadda shaiɗan baya shiga masallaci, mala'iku kuma basa shiga. Dan haka karatun Ƙur'ani a banɗaki, to wannan lallai mutum yana cikin wani wato lamari wanda yake mara kyau. Lamari ne mummuna mutum yake ciki ko yake jagoranci zuwa wani lamari mummuna. To saboda haka ana nuna mishi taka tsantsan, ya shiga taitayinsa daga abubuwan da yake aikatawa. Saboda haka yanzu mutum da zai mafarki gashi yayi jima'i har ya biya buƙata a masallaci, to wannan kaga shi ma sai a ce buƙatarsa ce zata biya, buƙatarsa ce zata biya, wata buƙata ce yake ta addu'a, yake ta roƙon Allah, to buƙatan zata biya. Saboda shi wannan masallacin ba gurin sheɗanci ba ne ba. To wannan shine ake cewa wato mafarki wanda yake inganta da wata shaida da za a ce ai kaza guri. Yanzu misali masallaci gurin zikiri ne, gurin ibada ne. Banɗaki kuma gurin biyan buƙata ne, gurin yaye al'aura ne, guri ne na shaiɗanu, majalisun su ne. Saboda haka kaga ba zai yiwu a ga aikin alhairi a majalisar shaiɗanu ba, kamar yadda ba za a ga shaiɗanci a gurin aiki mazaunin mala'iku ba. To wannan da shi suke fassara wato wannan al'amari. Saboda haka kaga mai janaba ai baya shiga masallaci. To kaga duk da mutum zai gan shi yayi wannan a masallaci, to duka ba wani abu ne na damuwa ba, sai a ce masa biyan buƙata ce. To wannan su ne mafarkai guda biyar wanda ake ce musu ru'yal haqq, wato mafarkai na gaskiya kenan. Da fatan wannan ɗan bidiyo ya fa'idantar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala shine masani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.